Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Sunana Bello Galadanci, ana ce min ɗan Bello. Abin da ya sa yau na ce bari in buɗe wannan live ɗin saboda mu ɗan tattauna tsakanin mu. Jiya ban yi bacci sosai ba saboda ganin hotunan waɗannan yaran, abin ya tayar min da hankali sosai. Yaushe aka kwashi yara masu yawa haka kuma aka yi gaba da su har suka yi wannan daɗewa, a ce shugabanni da manya masu faɗa a ji ba su sani ba? To ni shine abin da yake ya ɗaure min kai. Abin da kuma tayar min da hankali shine ganin yadda yaran duk sun rame, a bar ƙananan yara babu abinci, ko sun yi laifin ko ba su yi laifi ba, amma a bakka babu abinci. Wannan ko a lokutan yaƙi war crime ne, wato laifukan yaƙi kenan. Su ne waɗanda ake zuwa ake hukuncinsu a wannan kotun bin ƙadin manyan laifuka da ke Hague. Ka kama mutum, akwai kuma nauyinsa da haƙƙinsa a kanka, amma ka bar yaro ƙarami babu abinci har haƙarƙarinsa da wannan ƙasusuwan fuskarsa duk suna fitowa, shi ake cewa torture. To wannan abin na rasa mata inda kaina zai ɗaure, shi yasa ba ku ga na wani komai akai ba in ban da magana da na yi, ina tunanin ta ina za a fara. Bari mu gani, zan iya shigo da mutane mu ɗan su yi joining. Bari in shigo da guest su ɗan yi joining mu tattauna insha Allah. Zan yi ƙoƙarin amsa tambayoyi in kuka yi su a cikin comment, ba lallai ba ne in ga duka tambayoyin, saboda haka sai mutum ya ɗan yi haƙuri insha Allah, ni kuma zan iya bakin ƙoƙarina in ga na amsa. Send invite. Okay. Fatu Sale ya ce a Najeriya an ɗauki donki an baiwa kafinta a Najeriya. To ban gane wannan tambayar ba. Amma ga It's Prince Alhassan ya ce kai tsaye na tare da kai a daidai wannan lokaci daga nan garin Ɗau, ƙaramar hukumar Warawa ta jihar Kano. Da fata kana lafiya. Muhammad Bello Rumbuki ya ce don girman Allah ka fito takara. Muhammad, ni ba ɗan ƙasar ba ne. Kundin tsarin mulki baya bai wa 'yan wasu ƙasa dama su ga ba ko mun yi guda ɗaya. Tare da wa. Salamu alaikum. Ba a jin shi sosai. Bari kawai in koma amsa tambayoyin da ke cikin comments insha Allah. Umar Abubakar Usman ya ce, Ɗan Bello, abin takaici wallahi, Arewa da Najeriya in general dabbobi ne shugabannin. Ba za mu ce masa dabbobi ba, amma dai akwai, in ce kusan duk abin da suke yi abu ne wanda baya bunƙasa mu. Saboda yau idan ka dubi tattalin arzikin Najeriya, musamman daga ɓangaren Arewa, ka duba harkar tsaro, ka duba harkar ilimi, ka duba harkar kiwon lafiya, ka duba harkar gina bil'adama, wato sa mutane suna ƙara ƙwarewa a abubuwa na kimiyya da fasaha da ƙirƙire-ƙirƙire wanda za su kawo tattalin arziki ci gaba, za ka ga kwata-kwata akwai ci baya, akwai matsala idan ka kwatanta da sauran ɓangarorin ƙasar da ma ragowar ƙasashe a duniya baki ɗaya.
To an ce ba a jina yanzu, yanzu ana jina sosai? Haka voice ɗin yana aiki. Bari in gani. Just enhance voice. Yanzu ana jina? Idan ana jina a gaya min. Idan ana jina a gaya min a cikin comment. Yanzu fa, yanzu kuna ji? Ana jina sosai yanzu? Yanzu ana jina ko yaya? Barista, kana jina? An ce voice ina baya fitowa, so nake ya fito domin in samu in ci gaba da magana. Yau, wato Adam ya ce ana jina, bari in ci gaba da karanta comments. Wanda ya na baya ban karanta ba, Allah ya haƙuri ya ƙara turowa, saboda suna shigowa da ɗan yawa kuma ina sauran gaban su ɗaya bayan ɗaya. Abdulrazak ya ce, don Allah me mafita a shawarce? Mafita kowa da irin rawar da zai iya takawa. Shi inji ba kawai plugi ne yake aiki ba. Akwai carburetor, akwai spark plug, akwai crankshaft, akwai lagireto, akwai gearbox. Duka akwai abubuwa daban-daban. Kai daga ɓangaren da kake, daga inda kake, wani rawa za ka taka wajen gani jama'a kowa ya samu wayewar kai, ya fahimci me ake ciki? Don idan duk ba a kan bai ɗaya, idan duk tunani da ilimi da fahimta ba ɗaya yake ba, wannan yana nan, wancan shi kuma yana ce yana zagin roƙo jama'a, ko yana kusha, ko yana zuwa yana karɓo kuɗi daga wajen 'yan siyasa, yana zuwa yana wanke waɗannan 'yan siyasa. To ba a riga an je inda za a je ba. In ba a je inda za a je ba, to dole sai mun ilmantar da jama'a. Wannan shine abin yi a yanzu. Akwai jama'a da yawa waɗanda ba su fahimci abin da ake ciki ba, su fahimci inda matsalolin suka fito ba, ba su fahimci menene yake damun ba. Dole sai sun fahimci wannan kafin a tafi next level. Mustapha Usman ya ce wannan zaluncin da ake a Najeriya, insha Allah wata rana Allah zai kawo ƙarshen sa, amma mu ma fa sai mun tashi mun yi aiki. A ba ma amma ba ne, dama mu ne za mu tashi. Ai Allah ya kawo ƙarshen wannan abin ba kawai wani abu ne magic zai zo ba, a'a, mu ne, ta mu ne, ta cikin mu ne, mu ne za mu tashi mu yi wani abu. Sanda muka yi, to Allah ya karɓi addu'o'in mu kenan. Amma idan kawai muka zauna muka yi ta addu'a ba mu tashi mun yi komai ba, to ko za mu ci gaba da ganin azaba. Saboda me? Saboda in ka mari mutum sau ɗaya ya haka ya juya maka ɗaya, ka ƙara mari, to gobe abin duka za ka ɗauko ka ci gaba dukan. Saboda me? Saboda ya nuna bai damu ba. Bari in karanta comment ɗin Muhammad Abdullahi. Kawai ku nema wa mutane yadda za su yi, shugaban Najeriya ba Allah a ransu. Ba wai mu nema mutane ba, dole komai tare za a yi. Ka ce za ka zauna komai sai an yi maka, ko kowace ansa sai an ɗauka an baka, to shi kanshi wannan yana nuna alamar mutuwar zuciya. Kuma idan har muna so mu tashi mu 'yantar da kanmu kuma mu 'yantar da jama'armu da 'yan uwanmu, to dolen dole sai kowa da kowa ya tashi, ba kawai wani ya fito ya gaya maka yadda za ka yi ba, a'a, sai ka miƙe tsaye, sai ka daina baccin asuba, sai ka daina jiran a baka, sai ka tashi ka haɗa kai ka yi magana, kuma sai ka daina duba abin da wani ɗan uwanka yake yi ko yake da shi, ka daina jin wani abu, ka gane cewa shi ci gaba yana jawo kowa ci gaba ne, ko da kai baka yi, amma kuma kai ma ɗin ya kamata kai don kowa ya samu amfani. Faruk, don Allah kai magana akan waɗannan yara. Eh, na yi bidiyo jiya, amma akwai abubuwa da nake ɗan tunani tukuna, saboda har yanzu ban gama dawowa hayyacina ba game da abin da ya faru da waɗannan yara. Ya aka kwashi yara masu yawa irin waɗannan masu ƙananan shekaru, kuma suka je suka yi wannan daɗewa, ban ma san da shi ba. Don ni ban san da waɗannan yaran ba. Allah ya sani, duk bincike na da kwakwale kwakwale na, ban san cewa akwai yara masu yawa irin waɗannan ba da aka ɗiba aka je aka ajiye su ba abinci, duk sun fara zama ƙwarangwal. Kwata-kwata ban sani ba. Usman Idris, ka ji abin da na faɗa yanzu, kusan abu ɗaya ne. Al'ummar ya ce, don Allah ta yaya za mu ba da gudunmawa a matsayinmu na masu ƙaramin ƙarfi wajen fito da ƙannenmu? Abin da ya kamata a yi shine, na farko, akwai mutane da yawa waɗanda ba su san cewa wannan abin ya faru ba. Yanzu mu kawai da muke hawa kan shafukan yanar gizo, mu ne muka sani. To wannan shi kanshi gazawa ce.
Sai mun ƙara yaɗawa, sai jama'a sun ƙara sani, wanda baya amfani da waya, wanda yake jin rediyo, wanda baya jin rediyo, wanda yake, sai mutane sun fahimci exactly, sai sun fahimci menene ya faru tukunna. Wannan shine matakin farko. Abin da ya kamata mu yi kenan, mu yaɗa jama'a kowa ya sani. Dan yanzu ba kowa ne ya sani ba. Akwai waɗanda sun sai su ce a'a, waɗannan in aka sako su dama ɓarayi ne, a'a, dama su ne suke kashe mutane. Wannan ƙananan yaran me za su yi? Saboda haka dole sai mun canza tunanin mu daga wajen muna da na matsala tukuna, sai mun gama da wannan. In baka gama ba kashe gobarar gida ba, za ka je kashe na makoci ba. Hajiya Minatullah, Allah ya taimake ki, na gode. Zaharuddin Ali ya ce, menene shawararka dangane da ilimin ƙasar nan? Don wallahi idan har ba mu sami ilimi mai kyau ba, to akwai sauran rana a kaba. A'a, ba wai in har ba a samu ba ne, ranar ta riga ta shiga kaba. Ai ba mu samu ba. Ai ba mu samu ba. A baya ma yawancinmu waɗanda sai da muka yi sakandare a Najeriya muka fita, muka je ƙasashen waje, kai ka san irin wahalar da muka sha? Duk da cewa tun da na tashi ban taɓa yin makarantar gwamnati ba, private na yi. Tun daga firamare har sakandare duka private na yi. Malamai kusan waɗanda suka fi kowaɗanne a ƙasar su ne suka koyar da mu. Ba mu taɓa zama a ƙasa ba, ba mu taɓa, me yake da suna ba, fashin makaranta ba. Ba mu taɓa zama wai malami bai shigo aji ba, babu wannan ko ɗaya. Amma duk da haka da muka fita ƙasar waje sai da muka sha wahala saboda an baro mu a baya komai. Na farko, curriculum, wato tsarin jadawalin irin abin da ya kamata a koyar. Kwata-kwata abin da mu muke yi a university, su shi wasu 'yan firamare ko 'yan farko-farko secondary suke yi. Tun daga nan wajen kai ka san akwai babban matsala. Na biyu kuma, a kowace al'umma ta samu ci gaba, idan ka je ka ga malami na firamare ko ka ga malami na secondary, mutum ne wanda yake na farko suna daga cikin masu basira a al'umma baki ɗaya. Na biyu kuma suna cikin kwanciyar hankali saboda me? Saboda so ake kawai su natsu su yi wani aiki na koyarwa. In ko za su natsu su yi wani aiki na koyarwa, abinci ba matsalarsu ba ne, wajen kwana ba matsalarsu ba ne, kiwon lafiyarsu da na iyalansu da na 'ya'yansu ba matsalarsu ba ne. Albashinsu ba su da matsala, inda za su yi karatu da kayan karatun ba matsalarsu ba ne. Duk ƙasashen da ka sani wanda suka ci gaba, na shiga ƙasashe sun fi 20, ban ga ƙasa ɗaya wadda ta ci gaba wanda malamai suke koma baya ba, wanda malamai sun zama abin da ba wanda zaka ji ya ce in na taso, in na girma ina son zama malami, ko ɗaya ban taɓa gani ba. Saboda haka curriculum da malamai, malami na Najeriya aƙalla kai ya ɗauki ƙasa da miliyan 1 a wata. Wai yanzu zama da kuɗin ya ƙara lalacewa, sai dai kusan 1.3 ko 1.5 shine normal in zaka kwatanta da yadda ragowar malaman firamare na duka inda aka ci gaba a duniya yake. Kakka ce wai Najeriya ba ci gaba, akwai kuɗin miliyan 25 biyar 'yan majalisar mu suke ɗauka a kowane wata. Su nawa ne? Kuma me suke yi? Babu, ya sun tafi hutu. To in na gaya muku wasu abubuwa ma yanzu sai kanku ya buga. Suna zaune haka kurin sai dai su ji alert miliyan 10, miliyan 100, miliyan 30, miliyan 50, miliyan 200, miliyan 150. A halin yanzu shi sa suka yi shiru. Shi sa suka yi shiru. Wannan tashin hankalin da tsadar rayuwa da baƙin inflation da tsadar dala da rashin mai da rashin abinci da wane ne a ƙasashen da suke da hankali da tuni ba a tuge shugaban ƙasa ba. Me yasa waɗannan suka yi shiru? Da 'yan PDP da 'yan APC da 'yan NNPP da 'yan APGA da 'yan AC da 'yan LP da duk sun yi shiru. Wannan ya nuna irin mutanen da muke da su a cikin wannan wajen. Wannan ya nuna har yanzu ban ga guda biyu ƙwarara waɗanda suka fito suka tubure suka ce a'a, ba su yadda ba. Su waye suke mutuwa? Su waye suke lalacewa? Yanzu su wane ne 'yan majalisu da dattawa na waɗannan yaran da aka kama aka je aka ɗaure? Yanzu kowanne mutum ɗaya miliyan miliyan goma goma ne ko ɗari ɗari ne, su ma za a yi amfani da su domin a tara kuɗin kamfen. Bari in ansa wata tambayar daban. Umar Ahmad As-Salafi, wace irin shawara za ka bayar a matsayinka na wanda ya san Da yawa daga cikin halin shugabanninmu. Shawara shine mu ilmantar da kanmu. Har yanzu akwai sauran rana aka ba. Saboda ko a cikin Facebook akwai mutane da yawa waɗanda zaka ga ba su fahimci inda matsalar take ba. Wanda yake ƙoƙarin taimaka maka, wanda yake ƙoƙarin faɗakar da kai, wanda yake ƙoƙarin ilmantar da kai, shi kake zagi, shi kake tunanin maƙiyanka, bayan kuma a cikin aljihunka babu 2,000, bayan a cikin cikinka baka ci rabon da ka ci abinci sau uku a rana ka fi wata 2. To dole sai mun gama ilmantar da waɗanda suke kewaye da mu tukunna. Shine abin da ya kamata mu fara yi. An yi latti sosai ma kuwa. Wallahi an yi latti. Ba za ka fita ka ce za ka je ka kalubalanci rashin adalci ko rashin ba daidai ba, bayan duk na kewaye da kai da yawa daga cikinsu duk su ne ma da su za a yi amfani ma a saukar da kai, a gama da kai tun kafin ka fita daga cikin gida. Saboda haka sai mun gama da wannan tukunna. Bari in ƙara ansa wata tambayar. Don Allah, ya za a yi kan Arewa ya haɗu cikin yanayi da muke ciki? Idan muna so mu ci gaba, ba wani magana arewa, kudu, gabas, yamma. Don wannan shi kanshi, wannan rabakayyar, wannan tunanin ni nan arewa ne, a'a ni nan Kano ne, a'a ni nan PDP ne, a'a ni nan APC ne, a'a ni nan arewa maso gabas ne, ni nan arewa. Wannan rabe-raben shi batu da ke cewa divide and conquer. Duk lokacin da aka nuna maka cewa da kai da wancan abu naku daban ne, bayan kuma gashi nan kuna kallon juna kuri kusan komai naku iri ɗaya ne, to an riga an gama da ku. Saboda ko yaya kuka tashi za ku haɗa kai ku kalubalanci wani rashin adalci ko rashin gaskiya, shikenan ba wuya an zunguro abin da yake muku ƙaiƙayi aka nuna aka raba ku da shi, da shi za ku yi amfani kuma shikenan sai ku koma kuna yi da junanku, kuna cikin yi da juna, wancan shi kuma ya riga ya gaba mai cutar naku. Ina ma barista zai shigo? Barista, kana kusa? Ina ma barista yana kusa. Bari in gani wane ne zai iya shiga mu tattauna. Yau wa Aminu Ado Muhammad Ɗorayi ya ce duk wani ɗan Najeriya ya san halin da ake ciki, sai dai kawai son zuciya da ƙin gaskiya. Shi kuma kawo canji sai an jajirce matuƙa. Aminu, na ji daɗin wannan comment ɗin naka. Ka san kuma wani abu guda ɗaya, Aminu, da muke so ya kamata mu yi? Duk masu tallata mana azzalumai, duk masu fitowa suna wanke azzalumai, ya kamata mu fara fahimtar su, ya kamata mu gane su. Ɗazu na ga wani sanata wanda yake so ya fito gwamna yana cewa waɗannan manufofi da suke kashe talakawa, suke wahalar da mutane, suke azabtar da jama'a da wannan Bala Bulu ya kawo, jama'a su ƙara haƙuri, za a ga amfaninsu, za a ga mafitarsu, kamar yadda ya yi a Lagos. Duk wanda ya ce muku mutumin nan ya gyara Lagos ko ya kawo wani abu na alheri a Lagos, ƙarya yake yi. Ku je ku yi bincike. Me yasa su 'yan Lagos ɗin ba su zaɓe shi ba? Ai bai ci Lagos ba sanda ya takarar shugaban ƙasa. Ku je ku tambaye su. Tattalin arzikin jihar ya samu ya yi haka, ya yi haka, sai da duk suka zamo suna hannun shi da mutanensa. To kuma yanzu ai abin da yake tattalin arzikin Najeriya kenan. Saboda haka ya kamata mu fara gano irin waɗannan mutanen, kuma ɗaya bayan ɗaya za mu ringa fiddo su. Duk sanda suka faɗi wani abu ko suka wani abu, za mu fito da su mu nuna mu ce to waɗannan suna daga cikin maƙiyanmu, waɗannan suna daga cikin waɗanda ba su damu ba. In yau za mu ringa faɗuwa, jinin mu yana zubewa, muna mutuwa, ga su nan wallahi su suka zo suna tallata waɗannan azzaluman, su suka zo suna nuna su, su suka zo suna dagewa akan cewa a'a wannan ai zai iya, a'a ai ga sunan shi ma, sunan shi ma ba ma Bala ne ma, Bala Tanimu ne. Ɗaya bayan ɗaya duk za mu ringa fito da su insha Allah. Shu'aibu Baban Muhsin ya ce a maganar yaran Zamfara. Yaran Zamfara, gwamna ya ce kuɗin nan sun yi masa yawa. Wajen biliyan 1 da miliyan 300 ne makaranta take bin gwamnatin Zamfara bashi. Ya ce kuɗin sun yi masa yawa, amma yana fa nan yana gina airport na miliyan 63.
Wanda ya fi lafiya da rai da ilimin 'ya'yan jihar. Sai mu gani, karnuka ne za su tafiyar da airport ɗin, ko asibitocinsu, ko makarantunsu, ko masu ilimi ne, masu karatu waɗanda sun je sun yi karatu sun gama, ya kamata su dawo su kawo jihar ci gaba. Kwamarar Nasir Kabir ya ce mu yi ƙoƙari mu janyo hankalin al'umma, mu ajiye bambancin siyasa, mu kalli yadda za mu gyara ƙasarmu. To tun yaushe kuma? Tun yaushe ya kamata mu yi haka? Mun tsaya ɗan ƙaramin abu, abubuwan da suke da mahimmanci mun ɗauke ba wuya, mun kau da kai daga su. Kuma waɗannan abubuwan su ne za su shafe mu, su ne za su yi mana matsala na lokaci mai tsawo, ba ma kallon su. Yanzu nan da an kawo wani ɗan ƙaramin scandal na TikTok, wani a'a, wani ɗan celebrity ya yi wane ne, shi kenan duk sai ku ɗauke hankali daga kan abubuwan da suka fi mahimmanci, a koma kan waɗannan abubuwan. Kwana ɗaya, biyu, uku, a cikin wannan kwana ukun nan, me 'yan majalisun ku suke yi ba ku sani ba, me gwamnonin ku suke yi ba ku sani ba, me ciyamomin ku suke yi ba ku sani ba, wani irin take-take shugaban ƙasa yake yi ko wata manufa yake ƙoƙarin wannan baka sani ba, saboda kai kana can kana gadarma akan wasu abin da kwata-kwata bai shafe ka ba, ba shi da komai ga rayuwarka. Ya kamata mu fara bambance abin da yake da mahimmanci da wanda ba shi da mahimmanci. Duk yadda kuke tunanin cewa akwai matsala, abin ya fi haka, amma ba za mu fito nan ko mu zo mu ta ihu muna cewa akwai matsala ba. Dole sai ka fahimta, kuma yana ɗaukar lokaci. Ni malamin firamare ne. Idan yaro ya shigo makaranta na san bai san abu ba, ba yadda za in koyar da shi a rana ɗaya. Ko zan iya, ba zan yi ba. Saboda me? Saboda duk abin da aka yi shi da sauri da gaggawa baya ɗorewa, lalacewa yake. Komai sai a hankali. Shi yasa yadda za mu fahimtar da jama'a, kuma da yadda ku nake so ku taimaka mana wajen fahimtar da jama'a da ilmantar da jama'a, abu ne wanda zai ɗan ɗauki lokaci, amma sai an yi haƙuri. Saboda me? Saboda idan damejin yayi yawa, yana ɗaukar lokaci kafin a gama kankare matsalolin da aka samu kafin a fara sabon gini. Yanzu abin da ya fi muhimmanci shine mu ilmantar da kanmu abubuwan da suke faruwa, mu ƙara yaɗawa, mu nuna wasu, mu gaya wasu, mu gaya wance ya gaya wance. Dole sai mun zama kanmu ɗaya. Kuma dole sai mun fahimci cewa ana amfani da abubuwa kamar kuɗi ko addini ko ɓangare ko ƙaramar hukuma ko family ko wane ne domin a raba mu. Ni alhamdulillahi, ɗaya daga cikin, wallahi ba za ka yanzu ɗauko min wani ƙabila na wani Najeriya ko wani ɗan wani ɓangare ba, ka zo ka ce wai za ka saka ni wai in ji cewa gashi nan shi ba nawa ba ne ko shi yana da bambanci da ni. Kwata-kwata ni na rasa rabon da in ji wannan abin, wallahi na daɗe. Ba kawai ɗan Najeriya ba, har 'yan Nijar da 'yan Nijar da 'yan Najeriya kusan ɗaya nake ganin su. To dole sai mun shiga cikin ranmu wannan, kuma ba wanda zai iya yi maka. Duk wa'azi, duk nasiha, kai ne da kanka zaka gane cewa don wancan sunan shi Okonkwo, ko don wancan sunan shi Yemi, ko don wancan sunan shi ya yake da suna Gidaɗo. Ka kalle shi a matsayin mutum. Na farko, ba shi ya zaɓi gidan da aka haife shi ba, ba shi ya zaɓi ɓangaren da aka haife shi ba, ba shi ya zaɓi iyayensa ba. Allah ne kawai ɗora shi a inda ya ɗora shi. Kai da baka zaɓi waɗannan abubuwa ba, kai da baka ƙera kanka ba, baka halicci kanka ba, sai kuma bayan ka fito kuma ka samu kanka a cikin wani yanayi, shikenan kuma sai ka ringa amfani da shi ka ce wancan shine nawa, wannan ba nawa ba ne, zan ki wannan, zan ki wancan, zan so wannan, zan so wancan. Yanzu mu ɗin ba shugabannin namu ba ne suke cutar mu? Wani ma ba ɗan uwanka ba ne, yana nan ya ci siyasa, ya gudu Abuja, shikenan ba kwa ji daga wajen shi. Za kuna nan da yawa, suna nan da yawa waɗanda ƴan uwan nasu ko abokan nasu ko classmate ko wane ne yanzu sun ci kujerar siyasa, sun daina ɗaukar waya, sun daina amsa WhatsApp. Wannan sauyin tunani shine abu mafi mahimmanci da muke buƙata. Sai mun sauya wa junanmu. Wane ne yake da matsala? Dukkanmu, har ni. Kuma in za mu samu ci gaba, sai tare ne za mu ci gaba. Yanzu batun yaran nan, bari in ƙara amsa wasu tambayoyi, bari in je can ƙarshe. Jamil Yakubu Dutse ya ce al'amarin 'yan arewa kan abin yana bani haushi, shugabanninmu da sarakunanmu da malamanmu, kai har da talakawan, wallahi duk ba sa kishin al'ummarsu. Ya kamata mu yi karatun ta natsu. Ai wannan rashin kishin ya zo ne saboda abubuwa da yawa, amma har da jahilci. Saboda kana ganin idan na gefenka ya samu, kai baka samu ba, kai matsala ce a wajenka. Bayan kuma duk in na gefenka ya samu, directly ko indirectly, ya ake cewa ne, kai tsaye ko ba kai tsaye ba, kai ma zai amfane ka. Mu'ammil Sani ya ce, ni ƙasar nan na haƙura da ita domin kowa baya son gyara. Har yanzu akwai masu kare azzalumai sosai kuwa, da za abin da nake magana kenan. Akwai malamai na addini masu kare su. Akwai kuma waɗanda da yawa sun yi shiru. Duk wanda ya shiru ana zalunci, me yake? Akwai dattijai, a ce wannan dattijan unguwa ne, a wannan dattijan kaza ne, a'a wannan wane ne. Akwai abokanmu suna nan akan social media saboda ana ba su 5,000, 10,000 10,000. Labarai iri-iri. Akwai waɗanda sau da yawa za su sai an je an ba su 5,000 ko 10,000, sun je sun zazzage ni tukunna, kuma sai su dawo suna ga musu ce ka ga wannan zagin da na maka, kai haƙuri, ba wai dan ina so ba ne, a'a kuɗi aka biya ni ne, kuma dole in na yi sai na yi screenshot na nuna. To wannan an talauta mu, kuma ana amfani da wannan talaucin a saye zuciyarka, a saye tunaninka, kuma a ci gaba da tura jama'a ta hanyar zalunci. Wannan shine dai abin da zan faɗa. Na ɗan ansa tambayoyin, yanzu bari in koma in ƙarashe wasu abubuwan. Na gode, Allah saka alkhairi, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsala. Sai kuma wani lokacin insha Allah in na ƙara leƙowa. Sai anjima.